Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saƙon na Masoya Ne, kashi na 12. Yana zuwa faɗin haka ya waje da sauri. Ƙofar gida ya je zauna dirshan a ƙasa. Nan tunanin abin da ya damu shi. Kuka ya fashe da shi har da gurnani. Kuka ya fashe da shi har da gurnani. Ya yi da na sanin biya wa Nafisa da zuciyar shi. Ya yi da na sanin ɗaukar hukunci cikin fushi. Ya ɗauki lokaci mai tsawo zaune yana kuka kamar ƙaramin yaron da ke jin yunwa uwar shi ta tafi yawo. Duk wanda zai wuce sai ya kalle shi. Wasu su ce Allah ya kyauta, wasu ce Allah ya ba da lafiya. Wani irin zazzaɓi ne mai mugun zafi da ciwon kai suka yi mai diran mikiya. Gida ya lallaba ya shiga ɓangaren Nafisa ya kai tsaye. Inda ya batta nan take zaune har yanzu ta kafa ma guri ɗaya ido. Hankali ya takuwa zuwa gaban ta, dukawa ya zai taba ta, ta zumbur ta miƙe. Kuka ta fashe da shi tana, "Suleiman, na haramta gare ka har gaban abada." Kuka suka fashe da shi a tare. Yunkurin rungumar ta don ya lallace ta, nan ma kaucewa ta yi. Sai ta miƙe za ta shige ɗaki, gaban ta ya sha zubi a ƙasa. "Nafisa, me muka aikata haka?" Sharrin shedan da zuciya. Nafisa, ki yi haƙuri mu koma auren mu. Nafisa, ina son ki tun kina cikin mahaifiyarki. Nafisa, akan ki na san so. Nafisa, na raine ki, rainon da ban yi ma ɗan ciki na ba. Nafisa, na so ki fiye da kaina. Ke ce farin ciki na. Ki zo mu zama mu yafe ma juna. Cikin tsananin kuka ta ce, "Suleiman, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda igiyoyin auren mu sun ƙare. Suleiman, mun yi ma juna nisa. Ka yi min tabo na har abada. Hakika auren ka bai kare da komai ba sai wahala da masifa. Dama haka auren AS ɗin yake, idan ya haɗu da AS babu kwanciyar hankali da jin daɗi a cikin shi, wulakanci da jin zarafi daga dangin miji, yara masu lalura, saka miji ƙarin auren dole. Hakika Suleiman, da mun zo zamanin da ake auna mu aka ga mu dace da juna ba, duk tsananin san da nake maka wallahi ba zan aure ka ba. Aure don kwanciyar hankali ake, amma ni na tashi a tutar babu saboda wulakanci da kawan zuƙa na uwar miji, dan kawai na haifi mai sikila, alhalin da ni da kai ya gada har ya zama mai sikila." Tana kuka tana magana har bai gane me take faɗi. Wani irin zazzafan santeji yana ratsa dukkan jini da jikin shi. Ji yake kamar ya haɗiye ta don so. Ga wata irin faɗuwar gaba da fargaba da yake ji in aka ce Nafisa za ta bar shi. Ji yake kamar ya kama ta ya kai ta ɗaki ya kulle saboda kar ta gudu ta bar shi. In ta daina son shi ai kamar mutuwa yake ji zai yi a duniya. Ɗaki ta shige ta fara raɗa kayan ta na amfani a cikin jakankuna. Ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon ta, idan shi na tsiyayar da hawaye. Fitowa ta ta wuce ta gaban shi. Lokacin da saka kafar shi ɗaya za ta bar falon sai da gaban ta yi mugun faɗuwa. Shi kenan ta faru ta ƙare. Ta tashi a tutar babu. Babu miji, ba gidan aure, ba ɗa, ga maganin zubar da ciki ta sha. Allah ya taimake ta kada ya zube tunda har yanzu bata ji komai ba. Hakika fushi masifa ne. Fushi da zuciya sun rufe mata ido, ta makanta damiji na har abada. Ina amfanin magana kana cikin fushi? Hakika ta ga illar magana kana cikin fushi da baƙin ciki. Ji tai kamar ta fusko Suleiman da ke tsaye ya tsira mata ido. Wani irin son shi take ji kamar ranar da ta fara san shi. Ji take kamar za ta shige cikin shi. Ta yi zamanta har abada ba za ta fito ba. Jakar da ta ja ba ta ko ganin gabanta. Gida ta shige. Anti Jamila da ke aiki a kicin, abu na falo yana kallon labarai, sai jin kururuwar da suka yi tana ta shiga uku. Shikenan Suleiman ya sake da saki uku. Ta shiga uku, ta lalace, ina za ta sa kanta? Jire ne ya ɗiba Anti Jamila da ƙyar ta kashe girkin da take ta lallaba ta shigo falon. Abbakan daga kan kujera sai jin shi ya kasa tun. Zaune suke sun rakwata gumi, abu ya tsare ta sai da ta gaya mai komai har da abin da ya haddasa sakin, wato shan maganin zub da ciki. Sun sha salati da salallami inda abu ya rufe ta da faɗa sosai. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da ƙarshe ya da Allah ya kyauta ya zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. Anti Jamila kuwa mamaki da takaici sun hana ta magana.
A ɓangaren Suleiman ko da ƙyar lallaba ya koma ɓangaren Yasmin. Tana mai magana ko kula ta bai ya wuce ya shige ɗaki ya kwanta saboda mugun zazzaɓin da yake ji. Baki ta tabe ta wucewar ta kicin ta ci gaba da aikin da take yi. Bayan kwana biyu lallashi, nasiha da adda daga bakin Anti Jamila su ne suka saka mana Nafisa nutsuwa har take gane me ake yi. Amma kwana biyun nan ji take kamar za a yi tashin duniya a kanta da ma rayuwarta ga baki ɗaya. Yau da matsanancin ciwon mara ta tashi, kafin a yi haka jini ya ɓalle mata. Lokacin da aka yi ta asibiti har cikin jikinta ya fita. Ta yi kuka har ta gode wa Allah bayan da ta farfaɗo. Da ƙyar da lallashi da nasiha daga Anti Jamila ta dangana ta fawwalawa Allah lamarin. A lokacin da Alhaji tafi da ya samu labarin sakin wulakancin da Suleiman yau Nafisa, ya yi faɗa kamar zai ari baki. Ya yi mai faɗa sosai, ya kuma nuna mai ɓacin ran shi akan hakan. Abba ya kira ya ba shi haƙuri, inda Abba ya ce ba komai, Allah ya ma kowa zaɓin alkhairi. A ɓangaren Umma kuwa kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha, Allah ya raba ta da dangin tsiya ya buzaye, dangin larura da cuta. Suleiman ya ci albarka wajen ta kamar ba gobe, inda ta jaddada mai ya kula da Yasmin ya riƙe ta da kyau don ta samu jikoki da yawa kuma masu lafiya. Shi dafin ta kawai yake yana jinjina lamari da hali irin na Umma. Yasmin ta kasa gane kan Suleiman kwata-kwata, zaman haƙuri kawai take, abu kaɗan sai ya kyara da faɗa. Duk ta ɗauka don maganar kai ƙarar nan ne. Don ita tun daga ranar kulle ɗakinta take ta ciki idan Suleiman ya shigo. Idan Suleiman ya shigo, don ba ta fatan abin da zai ƙara haɗa su. Yasmin ba ta san wainar da ake toya ba, kuma ba ta san Nafisa ba ta gidan ba, saboda wani lokacin Suleiman baya kwana ɗakinta. Duk tunaninta yana ɗakin Nafisa ne. Don mata kira ta tsegunta mata da ita da uwarta. Shiru ta da bakinta. Shi ma uban gayyar ba ta taɓa tarashi da maganar ba, domin wannan tsakaninsu ne. Kwanci ta sha asarar mere, Nafisa na gida tana zaman idda yayin da take ƙoƙarin ganin ta raba kanta da damuwa da kuma guje ma haɗuwa da Suleiman, kasancewa unguwa ɗaya suke zaune. Yasmin ce zaune gaban likita inda ya tabbatar musu da cewa ciki gare ta. Gaban Suleiman ne yanke faɗi tuna cewa sau ɗaya fa wani abu ya taɓa shiga tsakaninsu. Nan Suleiman ya buƙaci likita da ya rubuta mai awon genotype saboda bai san nata ba, tunda ba ganin takardar awon yayi ba. Umma ta ce mai AA ce, amma ya yi imani da Allah ita ma bata sani ba, saboda ba tare suka je awon ba. A lokacin idan ta ya rufe, burinta kawai ya ƙara aure don a musguna mana Nafisa. Bayan likita ya tabbatar mai da Yasmin AS ce, nan take gumi ya fara karyo mai. Sultan ne ya faɗo mai are. Nan take hawaye mai zafi ya zubo daga idon shi. Godiya ma likitan suka tashi suka fita. Kan tsaye ga mamman ya zire ta daga asibitin, yana ya labarta mata cewa Yasmin ma AS ce kuma ciki gare ta. Salati Umma ta fara yi tana tafa hannu. Wani mugun kallo Yasmin ta bi ta da shi. Tsaye ta tashi ta nuna su duka da yatsa. Umma ta kalla ta ce billahi lazi babu abin da zaki a kaina. Kada ki yi tunanin zaki sa ni zubar da ciki don ina AS. Dan kada in haifo mai larura. Kuma kada ki yi tunanin zaki tsaida min haihuwa yadda kika yi mana Nafisa. Wallahi ba ki isa ba. Jikoki kike so ko? Yanzu zaki fara samun su lodi lodi. Ga lala Suleiman ya gama baki ya bi ta da kallo. Kallon uku saura kwata sai masa ta kuma duba Umma ta ce don haka ki shirya jikoki har sai kin gaji da su wallahi. Ta wata irin girgiza ta ci gaba da faɗin kake wani kallo na haka ko na yi saƙo ne? Iyakar gaskiya kawai nake faɗa. Ka zo mu tafi gida, ni bacci nake ji, baby na buƙatar hutu. Hajiya Umma mun bar ki lafiya. To Umma sai da safe, ya faɗa yana ƙoƙarin barin falon. A tukwana Umma ta bayan su ko kanta isa gare su har sai shige mota da kallon mamaki ta bi su. Ta ma rasa abin cewa saboda tsabar mamaki. Bayan wani lokaci Nafisa ta gama iddarta har ma manema sun fara kunno kai, amma sun ba ta son tana kula su. Nan koma ta fita Suleiman ne ke korar su dan yanzu gadin ta yake yi.
In dai ba ranar aiki ba ce a ƙofar gidansu yake yi ne kawai saboda ya riga ganin giftawan Nafisa ya koran mata manema. Ya koran mata manema babu adadi, kuma ta rasa yadda za ta yi da shi. Yau ma kamar kullum mai zafi ya zo ya ce ana sallama da ita a waje. Tambayarsa sai wane ne? Ya ce Alhaji Tukur ne. Bata wani bata lokaci ba ta fita saboda zuciyarta ta gama manta da Alhaji Mukutar. Ko babu komai yana ƙoƙarin faranta mata a kullum tare da kwantar mata da hankali. Kuma yana da labarin Suleiman da dukkan abin da yake yi. Dan ya sha korarsa, amma san baya damuwa kuma baya hana gobe ma ya ƙara dawowa. Tana fitowa ta hango Suleiman sai a gefe ya haɗe hannuwansa yana jira ya ga ta inda za ta fito. Ita kan yau za ta shuka masa rashin mutunci, zai gaya mata dalilin sa na bibiyar rayuwarta. Ha kawai. Babu da bare jika a tsakaninsu, balle ya takura mata. Ɗauke kai ta yi tamkar bata ga wani halitta a wajen ba sai Alhaji Mukutar. Kai tsaye ta nufe shi tana faɗin barka da zuwa mijina. In Allah ya yarda. Hasken da ke haskaka zuciyata marhabin lale. Numfashin Suleiman ne ya nemi ɗaukewa jin ta kira wani da mijinta. Da ƙyar samu ya daidaita rantsuwarsa. Gabaki ɗaya Nafisa ta tafi da imaninsa, wani irin abu yake ji a zuciyarsa game da ita. Ita kuwa cikin nutsuwa da taku na manyan mata ta wuce kamar bata san Allah ya ruwan sa ba, duk da cewa bata kalli gefen shi ba ma, kawai wucewa ta abinta don yau ta shirya masa. Suleiman kuwa kamewa ya a wajen riƙe da hannuwansa a kirjirin kalaman da ke fitowa daga bakinta. Ƙara kallon ta daga sama zuwa ƙasa, wata irin tafiya ce take yi cikin yanga. Ba zai iya tantance tsananin tashin hankalin da yake ciki ba, ya ma rasa me a ransa a halin yanzu game da ita. Abu sati ya fara taku zai nufi kanta sai wata zuciyar ta ce a'a Suleiman, ka tsaya ka ga iya gudun ruwanta tukunna. Tsayuwarsa ya ƙara gyara tare da kafe su da ido yana yi yana gyara rigarsa. Sallama ta kuma yi wa Alhaji Makuta wanda shi ma ya kafe ta da ido. A hankali ta ɗago idanuwan ta sauke a kan shi. Sassan ya muryar ta ba ƙaramin rikita shi take ba, da sauri ta kawar da idonta ta mayar ƙasa. Nan shi ma kallon ta yake ko gifta baya yi. A ranta kuwa cewa take ko don kawa kana da ido masu kashe jijiyar mutum yasa kake kallo na haka. A idanuwan Suleiman sun fi naka komai. Tsawon lokaci suka ɗauka suna hira, duk Suleiman na tsaye yana kallon tamkar wani soko ko mara aikin yi. Har lokacin da suka yi sallama ta kama hanyar shiga cikin gida. Binta Suleiman ya tamkar ya fusgo ta haka yake ji. Shi in kakkausa murya ya ce ke Nafisa wai me kike nufi da ni ne? Ban gane ba, ki tsaya mu yi ta ta ƙare. Jiyowa ce ta watsa mishi wani kallo sannan ta ci gaba da tafiya. Binta ya ci gaba da yi yayin da take sauri saboda kar ya kuma tsaida ta, saboda ba ta da lokacinsa. Shi kuwa Binta yake har ta isa ƙofar da za ta sada ta da cikin gidan. Gaban ta ya sha yana faɗin Nafisa wai me ke damun ki ne? Ya kike nema ki maida ni sakare ne, ina ji ina gani akan wani dalili? Abu ta ta watsa mu shara tare da faɗin wai kai Suleiman daƙiƙin ina ne kai? Ta yaya za ka yi wa mace saki uku kuma kai ta bibiyar ta? To bari ka ji wallah ko da wasa na kuma ganin ka ƙofar gidanmu sai ne maka tozarcin da baka taɓa tsammanin shi a wajena ba. Dan na kamar ka haukace ne baka san abin da kake ba. Ta juya a fusace ta shige gida tana kuka mai ƙarfin gaske. Jiki a sanye ya bar wajen yana ji tamkar ya mutu ya huta da wannan bakin cikin da ke cin ransa. Bayan wata 2, Suleiman ne da Yasmin suka taho domin kawo wa Umma ziyara. Tafa suke a kafa tun da gidajen babu nisa. Yasmin tana ta magana tana dariya da alama labari take bashi. Shi kan ko murmushi baya yi, tafiya kawai yake. Amma idan mutum bai sani ba sai ya rantse da Allah hirar soyayya suke saboda yadda suka jero. Nafisa tare ko kawarta sun fito idanuwanta suka karo da su Suleiman. Cikin da ke jikin Yasmin ta bi da kallo don kuwa cikin watan shi 7 kenan yanzu. Kanta ne ta ji yana juyawa, kafafuwanta suka shiga rawa. Alama ba za su iya ɗaukar ta ba kuma. Lokaci ɗaya ta dace kirjinta sai ƙasa rasa ta duke a wajen. Tana sakin numfarfashi tamkar wata mai cutar asma. Da gudu ƙawarta ta kama ta suka koma gida. Ruwa ta ɗebo mata ta sha sai haki take yi kamar wadda ciwon ta ya tashi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.